Jama'a, wai anya muna da gwamnati Najeriya? Anya akwai gwamnan jihar Sokoto? Anya akwai shugaban ƙasa Najeriya? Wallahi Sokoto ta Gabas muna cikin tashi hankali. Ni matashi nake, ɗan Sokoto ta Gabas, Ibrahim Shagali Gobir sunana, ɗan jarida nake kuma ɗan gwagwarmaya. Dole in yi magana akan hali da tashi hankali da muke ciki. Wallahi yanzu ina gaya muku, Sabon Birni daga bakin wata 2 zuwa yau an kashe mana mutum ya kai 200. An kashe mana manoma. Yanzu haka akwai ƙauyukan da suna nan an sa mana cewa sai sun ba da kuɗi tara sannan su ci gaba da zama garuruwan nan kuma su ci gaba da harkar noma. Kusan miliyan 30 za su bada waɗannan ƙauyuka guda uku. Sannan Kurawa, hakimin Kurawa an zo a ɗauke shi a tozarta, Allah ya bada sa'a ba sai mu haɗe da an kai ba, an ka samu kuɓuta ta sun ka ɗauki ƙaramin yaro sun ka tozarta, sai da an kai musu maƙudan kuɗi an ka amsa. Hanya daga Gwaranyo zuwa Sabon Birni, wallahi gara a ce ƙira ka ta yi lahira ƙasa da ka bi wannan hanyar nan. Yanzu haka ina gaya muku an kashe direbobi babu adadi wanda aka kashe, 'yan kasuwa babu adadi. Talauci ya yi mana yawa yankunanmu, rashin zaman lahiya babu shi. Mutunan ƙauye har son ya kai ma ya roƙi inda ma yana dawa da ya roƙi Allah ya ce Allah ka sa dare yayi, don in dare ya ƙara shiga tashi hankali. Akwai wanda ka kwana 3 wallahi bai ci ba, wani kwana 4 ya ci, wani ruwa ɗaya ka sha. Kai, akwai matan da suna nan suna ba da kansu, suna lalata, suna shigowa birni suna lalata saboda ɗaya su samu abin da za su ciyar da kansu, su ciyar da ɗayansu. Sai ku ce a'a, amma shi gwamnan bai da aiki sai yawo irin na shatale-tale, sha biɗi-biɗi na banza, kuma ya yi magana a galihinmu. Shi kuma wanga shugaban ƙasa yana can bai da aiki sai yawo, ba shi Faransa ba shi ina. Mu muna fata Allah shi isan muna gare ku. Wallahi kawai Allah ya tsakanin mu da ku. An cuce mu. Matsayina na ɗan Sokoto ta Gabas, idan bai hito ni wanga aiki ba, ni wanga magana duniya ta jiya an ka san halin da muke ciki, wallahi na cuci kaina, na cuci jama'a mu. Bayan ma wannan, wani abun takaici, sai ka lisa dabbobin da aka sace a lokacin da sun kawo mana sace ga akwai lokacin da za su je kawai uku ko huɗu ɗaya rana su kwashe dabba 5,000, 7,000, dabba 10,000, 8,000. Ina na suka yi da su? Ta ina suka bi? Amma kai ɗan abu kaɗan in ya faru suka ji an ce an yi tracing ɗin mutum da wayar da ya kai da inda yake, an kamo shi. Har jami'an tsaro ai suna laifi. Sai ka ga wai jami'an tsaro ɗan abu kaɗan ya faru burku burku sun tai sun kamo mutum. Ga yana wata yarinya karama ma yawo ɗaya suka yi na kotu da ita saboda ɗaya rashin aikin yi. Amma a ce masu laifi ga su suna ga ƙasa suna ta yi, an ƙyale su, an san inda suke. Kai, duk wanda yake Sabon Birni da Isa, Gwaran ya Gada, Gwadabawa, in kun kalisa Gwaran waɗanga garuruwan, wallahi tallahi mazauna ƙauyukan nan sun san inda 'yan ta'adda ga suke. Mu mun san inda suke. Ku sa mu gaba mu taimaka ku inda suke, inda gaske kuka yi. In kuma ba da gaske kuka yi ba, don Allah ku shafa mana lahiya, mu yi ta muku Allah ya isa, sannan mu taimu babar ƙasar mu bar ku da ita, mu tai wata mu huta. Tunda abun ya zama da ya zama wanga tashi hankali, mallan, ga yunwa, ga talauci.